Malam Ibrahim Garba Wala, kana ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da suka kai ɗauki Maiduguri inda aka samu ambaliya kusan makonni 4 kenan. Ya zuwa yanzu wani hali ake ciki a wannan birni na Maiduguri?
To alhamdulillahi Malam Bashir, wato na farko dai gaskiya zan ce irin ɗauki da hukumomi suka kawo na ɓangarori daban-daban daban-daban, kamar yadda aka sani duniya ta shaida, ya lallai kwantar da hankalin al'umma, sun ga irin ƙauna da aka nuna musu. Sannan batun magana misali a ce yanayin anguwanni inda wurare ruwa ya shafa, ɗan zagayawa da na yi, na ga cewa lallai an yi ƙoƙari, kusan in ce wurare da ya saura wadda za ka tarar da ruwa a ƙasa, akwai wani abu da aka yi wadda abin al'ajabi ko kuma in ce abu ne da na nuna kulawa. An ɗauko manyan injina na yashe ruwa wadda ake amfani da su wajen wato rage ruwan a inda suke. Wani kuma abin tashin hankali shine wasu wurare akwai wato deposit na laka wadda a cikin gidaje za ka tara cewa gidajen ko da ka ga ruwa ya jaye, idan ka je ka sa kafarka akwai haɗari. Wani wajen ma za ka tarar cewa akwai ko da salga ne ko wani rami ne so kawai, ko kuma za ka tarar cewa rijiya ce. Duk akwai ire-iren wannan, suna wannan wuraren akwai ɗan haɗura haka. Amma duk da haka abin takaici kuma shine lallai za ka ga cewa magidantan ba sa iya shiga gidaje a wasu wurare, amma wasu wurare sun koma. Amma duk da haka gaskiya akwai abin tausayi.
Wato har yanzu akwai yankunan da mutane ba su kai ga komawa cikin gidajensu ba.
A gaskiya akwai wa'annan gaskiya, duk da ƙoƙari da gwamnati take yi na tabbatar da cewa a na ɗaya tukuna gwamnati ta fara ne ta fuskar amfani da fasaha wajen wato haska iya wuraren da wannan abu ya faru da su, sannan kuma ta shigar da ma'aikatan gaggawa, wato 'yan sa kai, 'yan jin kai, wato kamar a ce volunteers, wadda wani ce ma'aikata ta gwamnati ta sa ido sosai na tabbatar da suna da alƙaluma wanda zai nuna su wane ne wannan abu ya shafa. A duk da dai ana aikin akwai 'yan ƙananan ƙalubale wadda ba dama ba za a rasa ba, amma kuma hakan ya sa gwamnatin ta ga cewa ya kamata tun da an ƙosa ɗin. Muna da labarin irin yunkuri da ita kanta gwamnatin jihar Borno ta yi na wajen tabbatar da cewa an gaggauta wato samar wa mutane waɗanda abin ya shafe su sosai, a gaggauta hanyoyin ko in ce tsare-tsare da zai sa su samu sauƙi. To an kai ga ma misali an sun samu an ce an naɗa kwamiti wadda ku 'yan jaridu kun fi sanin ma me aka gudanar a wannan. Amma abin da nake ƙoƙarin ce shine kwamiti ɗin nan su ma suna aiki. To alhamdulillahi, amma wani abu da ni kaina na gani wadda tun da ra'ayi na aka tambaya mu da muke gani muke kasa muke ganin mun sa ido, ni abin da nake gani shine wato al'ummar Maiduguri suna cikin hali na neman taimako sosai. Ita kanta gwamnati tana tsaka mai wuya. Dalili shine duniya an gaya wa duniya cewa akwai kuɗaɗe masu yawa da aka bayar wadda ake ganin a ko in ce a kalamai na gidan jarida, na ɗan jarida, ko kuma in ce na kafafen yaɗa labarai, zaka ji makudan kuɗaɗe. Amma tabbas waɗanda suke misali ita gwamnati ita kaɗai ta san menene ta samu. Wadda kuma in ka duba yau, bari in baka wani misali, ban sani ba kana da labarin cewa gidaje idan aka bi, idan ina maganan gidaje ba ina maganan ɗakuna ba, ba ko ina maganan mutum ɗaɗɗaya ba, gidaje akalla sai an samu sama da 200,000 da wannan abu ya shafa. Yaya kake ji idan ka ce za ka ba su koda taimako ne na 300,000 uku ko 400,000 don su magance matsaloli na abin abinci, na abin kwanciya, na su gini da ya rushe su gyara, a'a na siminti, na menene? Idan ka ɗauki 300,000 a wannan yanayi ka ba mutum, nawa kake ji za ka abin nan? Ka buga lissafin 300,000 sau 200,000, za ka ga kana maganan biliyoyi ne da suka ɗara biliyoyi miliyan, in ce biliyan 30 ko 50 aka dosa. To amma abin da ake magana nawa aka ce an tara. Gaskiya ana tsaka mai wuya, ita kanta gwamnatin Maiduguri ta shiga halin a tausaya mata. Yadda saboda ita ce take da nauyin kulawa da al'ummarta. Wannan ni shine a tunanina abin da na gani a ƙasa.
Kamar da ka yi wannan shimfiɗa, waɗannan mutane da ambaliyan nan ta shafe su kai tsaye suka rasa kusan duk abin da suka mallaka, ba su da abincin da za su ci, ba su da wata dukiya a ƙasa. Kamar su wani irin tallafi kuke ga ake ba su?
A'a, ai yanzu a gurguje gwamnati ta fara tana ba da abin da ya shafi kayan abinci da abin da ya shafi kayan gida na shimfiɗa.
Da abin da ya shafi ɗan kuɗaɗe, wadda akwai wadda abin ya shafa sosai, akwai wadda abin ya shafa ɗan tsaka-tsakiya, akwai kuma wadda su abin ya shafe su ba bai tsanani ba. Duk akwai wannan tsare-tsare. Gwamnati na nazarin nan, kuma ta riga ta ba wa kwamiti umarni, kwamiti ma su ma tuni sun sunkuya suna aiki, duk da ɗan ƙananan ƙalubale da suke yake kamar da na faɗa. So tabbas akwai wa'annan an fara ɗin a wasu wurare, amma ka san saboda tsananin yawa da abin yawan mutane da kuma yawan wurare da abin ya shafa, za ka ga cewa ana yi ɗin, amma yadda ka san kaman ba a yi. To wannan ma sai yasa za ka ga wasu wurare, musamman 'yan wai da suke baza labarin a social media, wanda ka gani da nake ƙasa abin da nake gani na san me nake gani, amma wanda yake social media zai ce ba abin da ake, duk kuɗaɗe da aka tara. Gaskiya ba haka bane, ana ƙoƙari, amma matsalar dai tana nan da yawa, shine kawai.
A taƙaice, har yanzu gwamnatin jihar Borno tana buƙatar taimako daga waje domin tunkarar wannan matsala.
A gaskiya ni ina ɗaya daga ciki da ban zo ba, watakila zan irin suka da zan yi da daban yake, amma ni abin da na zo na gani, ina roƙon Allah ya sa a ce 'yan majalisa ko kuma ita gwamnatin tarayya za ta yi yunƙurin sama wa jihar Borno abin da ya kai ko da biliyan 100 ko 200 ko ma sama da haka. Idan ba haka ba, ba wai gwamnatin za a bawa bayi, al'umma ce ake bawa. Kuma gaskiya ƙoƙarin da shi gwamna ya yi shine na naɗa kwamiti ɗin, ya zare hannunsa saboda ya hangi ƙalubale babba, ya ɗauki dukiyar kamar yadda aka faɗa ya miƙa wa kwamiti. Kwamiti ɗin nan hukumomi ne da ake ji da su na jami'an tsaro da wanda aka tabbatar cewa in wani abu ya faru su kansu sai dai su fara kama kansu kafin ma wani kama su. To tabbas wannan ina ganin wallahi ana buƙatan taimako, jihar Borno tana buƙatan taimako fiye da yadda ake tunani. Wannan da ake jin biliyoyi, ko da biliyan 15 ne ko sha ko 20 ne, ba abin da zai yi wa jihar Borno. Wannan shine gaskiyan al'amari.
Ibrahim Garba Wala, mun gode sosai.
Na gode, Malam Bashir.